Assalamu alaikum, sunana Nasir Buba. Ni ne wanda na kama iyalina tare da kwamishina na Jigawa wanda aka dakatar a matsayin kwamishina a yanzu. Ni na kama su a guest house ɗinsa da ke kan Lamido. Ba wai na ga a rubutu an ce uncompleted, a ba uncompleted ba ne, gida ne cikakke da ɗaki da ɗakuna guda biyu da falo da swimming pool. So guest house ne, na sani dama. Ai na san shi, ba wai mutumin da ban sani ba ne. Na san shi fiye da shekara 10.
Ka bi su ne, kana bibiyar su ne dama, ko kana zargin wani abu tattare da su tsakanin shi wancan da ake zargi da iyalin taka?
To eh, gaskiya na bi su. Abin da yake faruwa a zamantakewa ta da ita, ban taba kawo irin wannan zargin mai ƙarfi ba. Ƙasar rayuwar mata da miji, kuma yau a saba, yau a ya gyara. To amma a kwana biyu, kamar watan baya kenan, watan Septemba, ta nemi izinin fita kuma na bata. Sai na bibiye ta a waya, ban same ta a waya ba, bata ɗauka ba. Sai na bibiyi inda ta ce min gida za ta je a lokacin kenan. Sai na kirawo mahaifiyarta saboda dare yayi. Sai mahaifiyarta ta ce gaskiya bata zo gida ba. To sai hankali na ya tashi, sai na je inda take sana'a ko can ta je. Sai na tarar ba can ta je ba, kuma yara, tana da yara, ɗaya babban dama mun yi da ita in za ta fita ta fita da yaran gaba ɗaya. So sai na samu labarin shi babban ta kai shi makota ta ajiye, shi kuma ƙaramin da na je sai na tarar da shi a cikin wurin sana'ar tata, ta ajiye shi da mai aikinsa, ta ce musu za ta je ta dawo. So kuma na kira wayarta kusan tsawon awa ɗaya ba ta ɗauka.
Amma tana ringing.
Yawwa, tana ringing. To sai wanne ya tayar min da hankali. So sai na kwashe yaran, sai na kai wa mahaifiyarta. So sai can daga baya ta kirawo kuma muka dai wannan dai ba sai na tsaya ina ma dogon bayani ba. To wannan ne zargin da ya fara tashi. So kuma shine sai ta je gida, ana ƙoƙarin a samu a gaya za a yi. To daga lokacin na fara bincike, saboda na yi ƙoƙarin mu zauna ma da 'yan uwanta a binciki ina ta je a wannan lokacin. To amma abin bai yiwu ba, su iya samu. Kawai dai magana ta gaskiya dai, sai ba wani abin ba sai an faɗa ba. So dai a lokacin na fara bincike a wannan wata na September gaskiya, sai na sanarwa da hukumar 'yan sanda, na ce to ga shi gaskiya daman kusan tsawon watanni 8 ko 9 a zamantakewar mu na ga ta canza abubuwa da yawa. So sai shine dalilin da yasa sai na ce to da Allah ina son hukumar 'yan sanda ta fara bincike tun daga Januwari ma. Na ce musu tun daga Januwari ta fara bincike har zuwa iyaka yanzu, su ga me za su taimaka mu. Sai na zo hukumar Hisba, su ma sai na rubuta complain a lokacin. To a wannan lokacin bayan 'yan sanda su ne, to 'yan sanda ne suka fara bani information ɗin, to gaskiya ga wanda take ma'amala da shi. 'Yan sanda ne suka fara bani wannan information ɗin. Shi suka ce min to matarka gaskiya akwai wani, akwai ma'amala mai ƙarfi tsakaninta da so kai, kana son mu gayyace su ne ko kuma me kake so? Sai na ce a rufe binciken nan, kar a fito da shi a tukunna, zan je Hisba na sa ƙara saboda wannan harka ce ta aure. So shine muka zo hukumar Hisba, muka na rubuta complaint ina. To shine su 'yan Hisba aka haɗa mu da su, su ma 'yan sandan muna tare da su wani lokacin. Sai da muka yi wata ɗaya cir muna bin su, muna bibiyar su, da sanda za ta fito daga gida, ta sanda za ta je shagon nata, ta sanda zai zo ya ɗauke ta, ta sanda za ta je gidan nasa, ta ajiye motarsa, ta shiga mota, ta ajiye motar ta wani sa'in, ta shiga motarsa, su fita su je hotel ko kuma su tsaya a gidan. Duka 'yan Hisba za su ba da wannan shaida.
Da kai kuma ake yawon?
Duk da ni ake yi. Wani ma bana nan, wani ba bana nan, saboda abin da aikin da Hisba ta yi ban ma taɓa tunanin gaskiya abin ya burge ni tsakani da Allah. Don ko ɗan ta'adda ake so a kama, wallahi tallahi iyakacin aikin da za su yi kenan, saboda mutane suka sa tsawon wata ɗaya a Angle kala-kala akan wannan bincike saboda a taimake ni akan wannan al'amari. Kuma gaskiya an daɗe, akwai shaidoji kala-kala gaskiya, kuma rabin shaidodin nan ma ba ni bane kan ma a ce wai ko ina da wata manufa. Akwai su hukumar Hisba, su ne za su ba da wayannan shaidun, saboda da su aka yi binciken nan har tsawon wata ɗaya kafin Allah ya sa ita a wannan ranar. An daɗe gaskiya. Su kasan wani sa'in akwai abin da baka isa kai ba. Yanzu kamar na gaya ma na ce ma za a je hotel a kama su a cikin ɗaki, ai kaga wannan abu ne mai wahala, ka gane? To ba wai ba magansu ba a hotel ɗin, to amma ai akwai inda baka isa ka ratsa ba tare da ka an ganka ba ko wani abu. To wannan damar da muka samu shine muka ɗauka muka amfani da ita, alhamdulillah, kuma mun yi nasarar kama su. Kuma statement ɗinsa da aka yi ya tabbatar da laifinsa. Ya Tun ranar ya tabbatar da laifinsa, ya faɗi iya sanda ya haɗu da ita da wacce ta haɗa su da yadda suka fara mu'amala da komai da komai, ya bayar, ya faɗa, ya sa hannu a takarda, ya yi signature, ya yi.
Ranar da aka
So dan ya zo yanzu yana karyatawa, to ban san wa zai karyata ba, hukumar Hisba yake karyatawa ko kuma sa hannunsa yake karyatawa, wanne a ciki ba mu sani ba.
Malam Nasir, sanda ka fara zargin mai ɗakin ka wannan fitar ta farko da ka ce ta yi za ta fita, amma daga baya ka nemi ta a waya ka rasa, a lokacin ita ba wani uzuri da ta baka na inda ta je?
Wallahi abin da ya faru, kana ji, uzurin da ta bani ma na farko na fita shine an ba ta odar kek mai hawa uku, so kuma yana ɗaukar lokaci, na sani. So kuma a wannan lokacin oven in gidana ba zai iya yin wannan kek ɗin ba. So sai ta ce za ta je gidan mamanta, akwai babban oven ɗin da ya fi wannan za ta yi. To na ba ta uzuri, ban hana ta sana'a ba, ban taɓa hana ta sana'a ba. In fact, ni na fara sa ta ma ta fara sana'a. A ranar bayan na ɗebi yaran daga nan wurin, saboda ai bata nan, an kira wayarta bata ɗauka ba, kuma ga yara ta ka ta zubar da mai aiki, kuma ta tafi wurin awa ɗaya ta ba ta ɗaukar waya. To ba zan bar yara dare yayi ba, sai na kwashe su a mota ta. Ba da gida ma ne da zan kai su, sai na ga kai wannan abin dole, tunda gidansu ta ce ta je, bari na kai wa mahaifiyarta. Idan da tarbiyya mai kyau, ai mahaifiyarta za ta ce, "Me yasa mijinki zai kawo 'ya'yanki, ke ina kika je, ana kiranki a waya ba kya ɗauka?" To abin da na yi zato kenan, na yi zato. Kuma da na je na ma nemi mahaifiyar mu yi magana da ita don mu samu maslaha wurin binciken ina ta je. To amma bata saurare ni ba gaskiya.
Ita mahaifiyar?
Ita mahaifiyar bata saurare ni ba gaskiya, bata saurare ni ba.
To kana ganin da sa hannun mahaifiyar take yi kenan?
Gaskiya a sanayyata da mahaifiyarta, tsakani da Allah, ita magana ta gaskiya, ko da wani abu ya faru ba za ka yi wa mutum sharri ba. Mahaifiyarta mutum ce mai addini, kowa ya sani, tana kullum tana islamiyya, tana kuma iya bakin kokarinta wurin faɗan gaskiya. To amma idan akan laifin yarta ne, ba ta taɓa kin goya yarta baya ba. Duk laifin da yarta za ta yi a duniya, in dai ni ne, to wallahi sai ta goya. Kowane irin laifi ne, to tana bayan yarta. Amma mutum ce mai sallah, mai addini, mai karatun Kur'ani, amma fa ba ta taɓa
Rauninta rashin ganin laifin 'ya'yan.
Yawwa, to shi ta 'ya'yanta gaskiya ba za su yi laifi ba, shine kawai problem ɗinta. Amma mutuniyar kirki ce, ni a sani na da ne da ita, amma 'ya'yanta ba su taɓa yin laifi ba. Duk abin da aka zo, to 'ya'yanta ne, ko ba su da gaskiya, su ne masu gaskiya. To shine ma dai gaskiya abin da ya jawo har na tsananta wannan binciken. Inda da ba zan ma tsananta binciken da zai kai inda ana samu ana fahimtar juna, da ba zan tsananta binciken da zan yi proving. Ai ni proving na yi, saboda ana ganin kamar ma sharri nake mata, na fara zarginta. To shine na yi proving na kama su.
Idan wannan ne karon farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Sannan kuma mun samu hujjoji a ɗan tsukukun wata ɗayan nan da muka matsa da bincike, hujjojin da insha Allahu idan duniya ta buƙaci nan gaba ta gani, za mu ba ta ta gani, ba ko ba a kotu ba, duniya za in muka fitar da hujjojinmu suka gani, sun san gaskiya da ƙarya, sun san bambancin, alhamdulillah.
Malam Nasiru, kusan daga ƙarshe, yanzu gashi ana Hisba. Ranar da kuka kama mai ɗakinka da shi wancan da ake zargi da wannan lalata, kun yi ido da ido da ita. Akwai wani uzuri a lokacin da ta ba da? Tunda a wancan kila ta ba da wani uzuri baka gani ba, yanzu gashi ka gani ga daga.
To ai abin da mun yi ido ido gaskiya da ita, mun yi ma magana da ita.
Ka ce me ya kawo ki?
A wannan sai da aka je gidan Hisba, ta nemi izini a wurin 'yan Hisba don Allah tana son ta yi magana da ni. Kuma a maganganun da take son ta yi da ni, tana neman na yafe mata ne. Idan kana so, idan an je kotu, in ana buƙatar wannan hujjar, na ji akwai kamar gajeren rikodin in wannan ɓangaren da take neman na gafarta mata akan laifin da ta yi. To amma abin da yake faruwa, ba wai ta yi nadama ba. Sannan kuma ai a duniya, a Kano da Najeriya da Jigawa da Katsina da Sokoto da ko'ina a arewacin Najeriya, a ce an ganka da Auwalu Sankara a cikin wuri, to ai wannan ma tashin hankali ne tsakani da Allah. Ba wai ai yanzu ko ban fito ko ba wani abu, ai a kama ta da Auwalu Sankara, to ai an san shi kenan, ai kowa ya san halin shi.
Sananne ne dama.
Kowa ya sani, sai dai ita gaskiya danne ta za a yi, saboda ka san harka ta siyasa, kamar tunda dan siyasa ne, yana cikin gwamnati, kuma yana da iyayen gida masu ƙarfi, masu ƙarfin gaske. To don haka to shi yasa. Amma banda haka, ai in ka tafi da na in ka tafi kamar post post ɗin da aka yi kamar ko to da irin su social media, ya kamata ka je ka ga comment, ka je ka ga irin comment ɗin da ake yi akan magana. Iya wannan comment ɗin ko shi, alhamdulillah, an san ba kasafi nake mata ba, kowa ya sani, ka gane. Sannan kuma sai yanzu, ka san duniya da munafurci, sai yanzu maganganu suke fitowa suke cewa ai dama ai sun daɗe tare. Ni ne dai ban sani ba, kuma ba wanda ya ya gaya mun, saboda ana tsoron harka ce ta aure, kuma an ga muna kamar da 'ya'ya, kuma wanda akwai 'ya'yan nan, to shi yasa ba wanda yake sai ya kashe wannan auren. To amma abubuwa ma da na ji sun taya min da hankali fiye da kama sun da ne. Wallahi tallahi, abubuwan da na ji a kansu tsakaninsu ya fi tayar min da hankali akan wannan. Eh, wallahi tallahi. So Allah dai ya sauke. Ni ba ma yi niyya kaman ba, wallahi yan Hisba ne su, yan Hisbar su suka ce gaskiya su ba za su iya barin wannan badala ta ci gaba da faruwa ba, saboda operation badala ne, kau da badala ne suka yi operation din. Suka ce su ko tun da dai matata ce, kuma tabbas matata ce, kuma su suna ganin wannan. So kuma ni ana ma cikin ban ma zo wurin operation din ba ma, sai a tsakiyar operation din na sami yan Hisba.
An ce da ta ganku ta yi ƙoƙari ta buge ku kowa.
Eh, abin da ya faru, kana ji, da aka je, da suka je, da suka tabbatar ta kai awa kamar, ina ji a gida, daga lokacin da aka yi min waya a lokacin tana gidan, kamar sun kai awa 1 da wani abu Idan tun ƙarfe kusan 8:15 ina ji suka kirawo ni, suka ce ga ta nan ta shigo gidan nan.
a ciki. Na isha?
Eh, 8:15 suka kira ni, suka ce ga ta nan fa ta shigo. Na ce musu to.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu, da ma sharing, da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.
Suka ce su gaskiya yau za su yi operation ɗinsu. To ba a samu shiga gidan ba gaskiya, so sai ƙarfe 10 saura aka samu damar shiga gidan. Da aka kwankwasa aka buɗe, aka yi sa'a shi wanda ake zargi aka yi mai dabaru ya zo ya da yaƙin budewa suka yi. So aka yi mai dabaru, aka kira shi a waya, aka ce an ga wani abu a ƙofar gidansa.
Ita tana ciki duk lokacin, ai ba wai escape ɗin ta yi yi ba, ba musamman lokacin da ta bar wurin ba gaskiya. So yana zuwa, sai Allah ya bada iko, sai aka ce ana neman mace matar wannan, sai ce shi ba kowa a nan. Sai aka ce a sai kawai to yan Hisba sai suka rufta mai, suka rufta, suka shiga. So da suka shiga, da ta gansu sai ta fito a guje, sai ta ɓuya da ta ga mutane. Aka dinga neman ta kusan minti 10 a cikin gidan nan, ba a same ta ba. Sai can 'yan Hisba suka gane ai ta shiga mota ta ɓuya a lokacin, saboda sun fara duba mota ba su ga kowa ba, suka duba duka motocin ba su ga kowa ba. Da yake gidan yana da girma kuma akwai fili kamar, kuma ba fitila gaskiya a wurin, so ba mu san sanda ta zo ta shiga mota ba. To ana zuwa sai aka ce ai ta shiga, wani ya ce ai ya ga kamar da mutum ya shiga motar nan. To daga lokacin ne aka leƙa aka tabbatar tana cikin mota. To da ta tabbatar an ganta a cikin mota, sai ta tashi mota. Tana tashin mota sai ta yi ribas da ƙarfi za ta gudu, sai ta daki shi motar shi Awalin. Da ta daki mota Awalin, sai ta ji mota ce ba ta iya fita da baya ba kenan. Sai ta yi ƙoƙarin yunƙurin juyawa a wurin. To tana yunƙurin juyawa, ni kuma a lokacin na zo sai na ce a tsaye da ita, kar ku bari ta fita. Haba, yanda ka san an ce mata ai ga zaki, ai da ta taka motar nan sai da ta bige 'yan Hisba kamar mutum biyar da suka ji ciwo. Ni ma ai ga ciwo, ga ɗinki a hannuna, ai ni ma ta bige ni, ni ma ina tsaye ai a cikin gidan ta bige mu, ga kana gani ga ɗinki kana gani a hannuna. So ta bige mu kusan ban san iyakaci ba, mutum biyar ne dai suka samu rauni a cikin 'yan Hisba, da kuma wayoyi da ta taka da waye. To sai ta yunƙurin fita, so sai ta je ta daki gate ɗin gidan. To Allah ya sa akwai wata motar a bakin gate, so ita wannan mota ita ta tare ta. To sai aka samu aka kama ta, aka tafi da ita Hisba. Gaskiya ne magana yunƙurin guduwa, ta yi yunƙurin guduwa, ta yi yunƙurin guduwa, amma nisan da ta yi yunƙurin guduwa already ma ta buga motar farko ma, ni bata ma ji ni ba, bata ma ganni ba a lokacin. Kawai ta san abin yan Hisba ne, kuma koma menene abu ne da yake yi tare da ni. Yawwa.
Idan wannan ne karin farko da kake kasancewa tare da mu, za mu so kai mana subscribing da kuma following ɗinmu da ma sharing da ma danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu.